Me zai sa mu ki maulidi idan addini ne? Abinda in ka lura a cikinsa har da ma akwai ɗan ɗanawa ɗanawa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Me zai sa a ƙi? Kawai abinda muke tunani shine abinda zai shiryar da mu, kawai abinda ya zo ta hanyar wahayi. Mun yarda cewa wani a bayan ƙasa wallahi ba zai iya shiryar da mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai dora mu akan turba ba, wallahi sai da aka mai wahayi. Allah kuma yace ittabi ma yuha ilaika, ka bi kawai abinda aka maka wahayi. Duk annabawan nan wahayi ake musu abi, wannan kuma baya cikin wahayi. Idan ka je ka rungume shi, ai ka rungumi gaibu. Me zai sa mu kishi in yana cikin shari'a? Wallahi babu, wallahi billahi babu. Ka zauna ka yi lissafi, duk wata rigima da sauransu duka kau da kai, ka tsaya ka kalli tsakaninka da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma sagir shekara 63 yayi a duniya kafin Allah ya karɓi rayuwarsa. Shekara 63, a 63 nan bai taɓa ware rana ɗaya ya kira iyalansa ko ‘ya'yansa ko matansa ko ya kira almajiransa ya ce yau mu zauna mu yi murna ko mu yi taro ko mu karanta wani abu saboda tunawa da ranar haihuwa ta ba. Shekara 63 aka zo aka saukar da Alkur'ani, shekara 23 ana saukar da Ƙur'ani. Alkur'ani ba sura ɗaya ko aya ɗaya da ta ce ai wannan abu. A cikin Alkur'ani ba har aje kasuwa a nemo kuɗi akwai a rubuce. Har a tafi kasuwa a nemo kuɗi. Fa idza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah huwa alladhi ja'ala lakum al arda dhalulan famshu fi manakibiha. Neman kuɗi ma aka ce ku je a rubuce a Qur'ani, balle bikin murnan annabi. Ba a samu wannan ba. Annabi ya bar duniya, ya bar matansa da 'ya'yansa. 'Ya'yan nan har suka ƙare, matan nan har suka ƙare, rana ɗaya ba su taɓa taruwa su ce mu tuna mai gidanmu ko mu tuna babanmu ba, mu yi wani taro ko mu yi wani biki ko mu karanta wani abu saboda tunawa da mahaifinmu, ba su taɓa yi ba. Almajiransa mafiya kusanci gare shi, Sayidina Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, ba su taɓa taruwa suka ce mu tuna da malaminmu, manzonmu, annabinmu, mai gidanmu, a yi wani taro ko a yi wani biki ko a karanta wani abu, ba su taɓa yin wannan ba. Jikoki ya yi jikoki, akwai su Alhassan da Usaini, ba su taɓa zama su ce mu tuna da kakanmu ba, yaushe mu kanmu zai kule akan abin daidai ne ko ba daidai ba. Jama'a mun fahimta? Matsalar baya cikin wahayi, ba a shar'anta shi ba. Allah mun gode maka. Kuma kullum ni abin da nake gaya ma 'yan uwa, ku daina kallon waɗannan abubuwan a matsayin wai wani gagarumin abu. Yaƙi ya ci bidi'a a ƙasar nan, an ci bidi'a. Ka ɗauki harkar bidi'a gaba ɗaya, ka zura ido ka kalli me ya rage bayan yin maulidi. Mu ba mun san lokacin da haka kawai za a kalli limamin wani anguwa sai a ce muku ai shi kullun sallar magariba a Makka yake. Yanzu akwai wanda ya sai gaya muku wannan? Haka ne. Za a gaya muku wani limami a cikin gari a ce muku duk juma'a a Makka yake. Yanzu ya wuce. Akan ba da ki wa mutum, ki da ka sani, a ce mai ki din aljanna. Yanzu ko dan shaye-shaye ka ba shi ki ka ce mishi na shiga aljanna, ba zai yi ba, duk ya wuce. Wannan din ma na ba da haushi ake yi. Jama'a kun fahimta? To amma dai kar ka ɗauki addini, kar ka ɗauki addini a matsayin abin wasa. Kar ka ɗauki addini a matsayin abin wasa. Ka tsaya ka yi abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka shar'anta, nan ne za ka tsira, nan ne za ka rabauta duniya da lahira. Jama'a muna fahimta? Allah ya shar'anta addini ne domin bayi su tsira. Rahama ce. Dukkan annabawan nan haka aka shar'anta musu addini suka bi. Duk wanda ya yi imani ya yi riko da addinin ya tsira. Duk wanda kaga ya halaka to ya taɓe, ya ƙi bi. Jama'a mun fahimta? Saboda ka dinga girmama al'amarin addini. Kar ka shigar da wasa a cikin addini. Kar ka dinga ɗaukansa sako-sako, domin shine rayuwarka duniya da lahira. Shine rayuwarka duniya da lahira. Allah ya sa mu dace.